Kada ka manta danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraronmu na cikin gida da na ƙasashen waje. Ga labari nan wanda ya zo mana a yanzu nan. Ranar 11 ga wannan wata wanda muke ciki, wanda ya zo bi ga sallah, wanda ya zo bi ga sallah babba wadda ta wuce ta layya da an kai. An shirya wata gagarumar kokowa a can birnin Dakar ƙarƙashin sarkin Hausawa na can Dakar, wanda a wakili na Hausawa da sauran ƙabiloli na Nijar da a can birnin Dakar na Nijar da ke birnin Dakar da kuma Gambi, shine Abubakar Iyo, Alhaji Abubakar Iyo da a can birnin Dakar da Fartima Illela, kuma kwamin ba da gishiri garinsu can Dindi. To ta ƙarƙashi ne an ka shirya wannan kokowa babban kofi dalilin mai girma ambasadar na Nijar da an ka kai sabo, wakilin 'yan Nijar da a can Dakar, tare da halartar mayya-mayyan baƙi kamar ambasadar na Najeriya da an ka gayyata a cikin wannan kokowa da sauran masu girma na tare da shi ambasadar na Najeriya. Aka ba da wannan kofi gaban 'yan Nijar maza da mata a can birnin Dakar. To dalilin wannan kofin da an ka haɗa da suna ambasadar sabo da ya zo, shine Alhaji Abubakar a dalilin wannan kokowa ta ƙarƙashi ne an ka fara wannan kokowa. Wannan kashi na bakwai ne wanda an ka fara irin wannan kokowa, wannan kashi na bakwai ne. To, bayan wannan babban kofi da an ka basuwa, akwai kuɗi zunzurutu da aka sa cikin wannan kofi, jika 265, wanda aka ba na farko shine Furome, na biyu aka ba shi jika 200, na uku aka ba shi jika 75, na huɗu shine aka ba jika 50. To wannan duka kofi an shirya shi dalilin zuwan sabon ambasadar da an ka kai can birnin Dakar. Dalilin haka ambasadar kenan shine sunan shi Abami Kare, Abami Kare shine aka kai da sunan wakili na 'yan Nijar da a can, kuma sai mai addu'a Allah shi kama mishi ga zuwan da yi. Kuma kokowan na an shirya ta cikin staji Ibo Markad can birnin Dakar, babban hili na kokowa na can, kuma 'yan Nijar ne waɗanda a can mazamna Nijar su ne ke yin wannan kokowa ba tare da wani kacce nice ba. Kuma na wanda ya samu wannan kofi na Buza ne, an ka yi final tsakanin Buza da Madawa. Na Buza shine ya samu wannan kofi can cikin kwamin Babban Katami yaron hike. Sa'an nan na uku da na huɗu su ne na ƙasan Madawa ne. To dalilin haka kokowa ta samu ɗaukaka jama'a a cikin wannan lokaci da muke ciki. Saboda haka 'yan kokowa daɗa sai a tashi a kama abin da himma, yadda kuka ga Alhaji Abubakar Iyo da a can birnin Dakar ya ɗauki wannan salo, ya ce nan gaba za a haɗa wata babbar kokowa in Allah ya gwada mana. To Ubangiji Allah shi ba da iko, kuma 'yan Nijar duk inda suke su haɗa kansu su san ƙasa guda ce ba ƙasa biyu ba.
Dalila haka duka da babba da ƙarami kowa ya san matsayin wani cikin ƙasa. Haka ne ake kira kokowa, dama an yi ta don haɗin kai ba don rabuwar kanu ba. To Allah shi ba da iko. Daga naku Mano Mai da La'ilu Kugubce Buza nake tura muku wannan labari insha Allahu.